Ma jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 6. Mai Allah madaukake shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim, Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka ya sanya rufi akan jinsu, wato kunnuwansu. Na'urar da ke isar da sauti cikin kunnuwarsu ba ta yi musu amfani yayin da suka saurari alqur'ani ko suka saurari wa'azinka. Wa ala absarihim gishawa, kuma akan gannansu akwai wani murfi ta yadda ganin su zai iya ganin komai amma ban da gaskiya, ko da ya ga gaskiya ba za su iya bi ba. Wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Allah ya sani. To wannan aya malamai suka ce amun urida bihi al-khusus, domin innal ladzina, lafazin allazina lafazi ne na sila, wato ismul mawsul, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allai da allati asma'ul mawsul ne, da man da ma da al dukkan su asma'ul mawsul ne, wanda kowanne suna na mawsul siga ce daga cikin sigogi na umum. Abin nufi idan aka ce innal ladzina kafaru, wannan yana nufin ya shafi kowane kafiri a da da yanzu, ya shafi ba Yahudi, ya shafi ba nasari, ya shafi ba majusi, ya shafi kowane irin mulhidi, ya shafi kowane wanda ya kaucewa tafarkin gaskiya. To amma idan muka ɗauki ayar da wannan faɗin nata, sakamakon da za mu fita da shi shine wa'azi bai da amfani, tunda an ce an zartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba za su yi imani ba. A ganin ido koyo muna ganin ana wa'azi waɗansu suna shiga musulunci, gashi ko Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, ashe kenan amun lakin urida bihi al-khusus, lafazin gamamme ne ya shafi kowane kafiri idan an ce allazina kafaru ko innal ladina kafaru, amma a nan waɗansu ke bantattun kafirai ake nufi, waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba, sai ake faɗakar da manzon Allah cewa kar ya ɓata lokacin shi a kansu, dai in ma yayi wa'azin ba za su ji ba. Da haka ya karkatar da akalar wa'azinsa da gargaɗinsa zuwa ga waɗansu wanda ba su ba. A sai kenan ana nufin waɗansu sanannun kafirai ne bi a'aya ne. To idan an ce waɗansu sanannu ne, su wane ne? To shine sai malaman suke tattauna, waɗansu suka ce su ne waɗanda aka kashe a filin Badar, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shayba ibn Rabi'a, irin su wane ne, wajen mutum 70 ɗin nan da aka kashe. Ubangiji ta'ala ya san cewa wa'azi ba zai musu amfani ba, shi yasa sai aka shar'anta manzon Allah ya kasu a filin Badar kuma aka karkashe su. Ina fata an fahimta. Bayan an kashe su ma an jefa su a cikin rijiya, an yi kwana 3 ko wani abu makamancin haka, manzon Allah ya tashi ya je tsaya a bakin rijiyar yana cewa da su, ya kai Utuba ibn Rabi'a, shin abin da na faɗa muku gaske ne ko ba gaske ba ne? Ya kai Shayba ibn Rabi'a, abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya wane, yana ambaton kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Sai Umar dan Khattab ya ce, ta yaya zaka rinka magana da gawawwaki da an jefa su cikin tsohuwar rijiya yau kwana 3 kaza ko kaza, ya za a yi su ji? Sai manzon Allah ce da shi, wallahi yanzu ɗin nan da nake magana kai baka fi su ji ba. Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ransu, manzon Allah ya faɗa musu wannan maganar dan ta kausasa musu, ta bakanta musu, sannan a sake ɗauke ransu a nan duniya sun sha wahala, a lahira kuma wuta ce makomarsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ayar ba wai kowane kafiri take nufi, don in ka ce tana nufin kowane kafiri to kenan duk ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu faɗakar ba. Ashe tana nufin waɗansu kafirai ne sanannu lokacin manzon Allah, su ne aka kwantar da hankali su cewa sawa'un alaihim. Lafazin sawa Masdar ne, wato ana nufin mustawin alaihi. An gane ku? Allah ce kul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in din na ai masdar ne, abin da ya kamata a kawo ta'alu ila kalimatin mustawiyatin bainana wa bainakum. Amma akan cire ismul fa'il ko kuma suna sai a kawo masdar a madadinsa dan saboda ƙarfafa ma'ana. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim jumla ce ta'liliyya. Saboda me? Kamar wani mai tambaya yayi tambaya saboda me ba za su yi imani ba, sai Allah ce khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Duk wa'azinka, duk gargadinka ba za su ba, da kai da kai ba su duk ɗaya ne a wurin su. An gane ku? Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofi na zukata, al-khatm. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Sannan akwai at-tabu, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Akwai ad-diq, ad-diq. Ubangiji ta'ala ce wato muka san yanzu zo harajan zayyiqan harajan ka annama yas'adu bis sama. Akwai al-maut, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas ka mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zayyana lil kafirin ma kanu. Akwai ar-rayn, kalla barrana ala qulubihim. Akwai al-qasawa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Duka waɗannan zukata ne. Akwai alhamiyya, an gane ku, fi qulubihim alhamiyya, hamiyyat aljahiliyya, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimata taqwa. Akwai al-inkar, ilahukum ilahun wahid walladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Akwai al-insiraf, thumma insarafu sarfa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun. Duk cutuka ne na zukata. Allah ya tsare mu da su, Allah ya kare mu da inkari da insirafi da raini da wacece da wacece. Allah ya tsare mu da al-khatmu da at-tabu, dukkan su cutuka ne na zukata. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Anan sai suka ce ga al-qalbu, ga as-sam'u, ga al-basaru. Shugaban su gaba ɗaya al-qalbu, shi yasa sai aka gabatar da shi. Dan zuciya ita ce shugaba a cikin jikin dan adam. Ala inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasad ala wa hiya al-qalb. In ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace. To dukkan gabar da take da irin wannan matsayi a jiki ba ita ya kamata ta karɓi shugabanci ba. Sai aka fara da ita, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Da ji da gani kuma wanne ne yafi? Ma'ana da ka rasa ji da ko kuma karka ce na yi maka mummunan addu'a, da ya rasa ji da ya rasa gani wanne yafi? A ce ga wani baya gani, ga wani baya ji. Su malaman suka ce gare ya zanto kana ji baka gani da a ce kana gani baka ji. Aka ce me hujjar ku? Suka ce domin shi as-sam'u yudraku bihi min jami'il jihati sit. A bangarori guda shida na jikin dan adam yana ji da su. Gaba baya ba biyu kenan, dama hagu ba huɗu ba kenan, to sai na sama ƙasa ba shida ba kenan, ta ko ina aka yi abu ba za ka ji ba, amma gani ko sai ta gaba kadai. Sannan ji yana iya yiwuwa ka ji a rana da dare, a cikin haske da cikin duhu. In cikin duhu aka yi magana za ka ji, kamar da inda rana aka yi za ka ji, amma gani fa. Shi yasa su suka ce wato ni'imar ji kenan tana da girma idan an kwatanta ta da ni'imar gani, ta tsara ta gani. Haka waɗansu suka faɗa. Waɗansu malaman a waje ɗaya sun ce gani ya fi. Suka ce a yo idan aka ce sai ta gaba, idan ka waya haka ba kana gani ba, kuma in kai haka ma ba za ka gani ba, kuma in kai haka ma ba za ka ga. Dai kenan suka ce sannan da gani ɗin nan guda ɗaya ba zai baka launuka da yawa ba, ya baka ja, ya baka fari, ya baka baki, ya baka shuɗi, ya baka rawaya, ya baka wankan tarwaɗa, launuka rambatsau iri daban-daban, duk ba da gani kada ke ganin su ba.
Wanne kuke? Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ce suna da azaba mai girma. Allah sai ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar ƙarshe, cewa lalle za su zo, wa ma hum bimu'minin, amma da kai su ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah ta'ala, wallazina amanu, kuma suna ƙoƙarin su yaudari waɗanda suka yi imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai kawunan. Wa ma yash'urun, amma su ba su san cewa suna yaudaran kawunan su ba ne. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta munafunci ko cuta wato ainihin ta shakka, rashin tabbas game da gaskiyar abin da manzo ya zo da shi. Fa zadahum Allahu marada, sai Allah kuma ya ƙara musu wata cutar doriya akan ta da. Wa lahum azabun alimun, kuma lalle suna da azaba mai radadi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suke yi na ƙarya. A wata kira'ar bima kanu yukazzibun, saboda ƙaryata manzo da suke yi. Wannan aya tana magana ne akan waɗansu daga cikin mutane, wato su ne munafukai kenan. Munafukai su ne mutanen da suka bayyana imani da bakinsu, amma a zuci kuma sun kudurce kafirci. Suka bayyana ƙauna gare ku ko mummunai a zahiri a fili, amma a zuci kuma suna ƙin mummuni din. Ba wai suna ƙin shi dan wani abu ba sai dan imaninsa, inda zai kafirci haka suke ki. To dukkan mutumin da yake cikin irin wannan hali to ya shiga cikin munafunci kenan. Yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce wa ma hum bimu'minin, da dai su ba mummunai ba ne ba. To shi munafunci ya kasu gida biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar. Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi, kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali, wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa ɓaci yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci kenan. Duk mai wannan ba mummuni ba ne ba. Duk mai wannan ya shiga cikin ayarin waɗanda Allah ke innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen ƙasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul i'tiqadi, kaga da zuciya yake munafincin sa. Ayyukansa na zahiri ba za ka gane munafiki ba ne ba, dan yana aiki irin na mummune, kila zai zo masallaci har sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa ala al khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki zaka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen haƙiƙanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunan zuciya ce. Baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulmai. To wannan shine babban munafinci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar, wato annifaqul i'tiqadi na qudri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum a zuci gashi mummune ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafikai. Idan ya zance zai karya, idan ya alkawali zai saba, yan an bashi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da shi. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai ki musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alkawali ko na ƙarya Ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka yi husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira, idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta Allah ya karɓi tubansa. In bai tuba ba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna. Ko in ya samu kaza, ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin da baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da wadansu malamai. Wannan shine an-nifaqul amali, mutum ya alƙawari ya saba. Shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat, idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khana. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne, wa idza khasama fajara. Wato khasama fajara, mutumin da idan ya yi husuma da kai sai ya shiga haƙƙinka. Me ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ma bakar magana, ya halatta kai maka rama, amma inda za ka yafi shi fi wajen za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ya linkin abin da kai masa, shine idza khasama fajara. To wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin ta munafikai, mai wani hali irin halayen munafikai. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya tuba. Ina fata an fahimta. Rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salat, idza haddasa khadab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kaba'ira ka sa shi cikin wuta kuma zai tabbata cikin tankasa. To amma lallabewa cewa akwai babban munafunci akwai ƙaramin munafunci yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka ba shi irin hukuncin da ya dace da shi cikin musulunci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, lafazin man ga ka'ida ya dullu ala al-uqala ne, kamar yadda ma tadullu ala ghairi al-uqala. To amma wani lokacin akan kawo man ta shafi hatta waɗanda suke ba masu hankali ba, ko a kawo ma ta shafi waɗanda suke masu hankali. Hakan yana faruwa cikin Alkur'ani, wani ya wakilci wani. Sannan man a matsayinta na kalma ɗaya mufrada ce, amma a matsayinta na abin da ta kunsa na ma'ana jam'i ce. Don haka idan aka kalli ɓangaren kasancewarta kalma ɗaya sai a bata lamiri na mutum ɗaya. In an kalli kasancewarta ma'anarta ta ƙunshi jam'i sai a bata lamirin jam'i. Sai haka Allah ce wa minan nasi man, sai ce yaqulu. Lafazin yaqulu ba guda ɗaya ba kenan. Amanna kaga suna da yawa kenan. Dan in shi ɗaya ne da sai ce amantu billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma aka ce wa ma hum a madadin wa ma huwa bi mu'min, domin inda an dake ta zuwa yaqulu da sai a ce wa ma huwa bi mu'min, amma yaqulu an kalli lafazin man, wa ma hum bi mu'minina an kalli ma'anar man kenan. Ina fata an fahimta. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu. Al mukhada'a, lafazin al khida' yaudara. Yaudara kuma shine in bayyana maka abin da ba shi nake nufi ba. A bayyana ce kaza, amma a zuci kuma ba haka ba ne ba. Wannan shine yaudara. Istibtanu khilaf az-zahir, bai ɓoye abin da ba shi ka bayyana a zahiri ba. To idan aka ce mukhada'a ala wazni mufa'ala, dole a samu bangarori guda biyu. Ma'ana kamar su da Allah suna yar yaudare da juna, su suna ƙoƙarin su yaudare Allah, Allah na ƙoƙarin yaudare su. Haka larabcin zai nuna in za a fassara shi a haka, domin mufa'ala ce taktabi wujuda tarafain. An gane ku? To a nan yukhadi'una Allah, ba zai yi su yaudare Allah ba. To amma manzon Allah yake nufi, saboda ka'ida man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ai ba da Allah suka yi musafaha ba, da manzon Allah suka yi musafaha. Amma tun da shi wakili ne na Allah, yana musafaha da mummune a madadin Ubangiji. Ina fatan kun fahimta. To su wannan gurin suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayinsa na wakilin Allah. Wato kenan ba zai yi su yaudar Allah ba, amma manzon Allah fa sai yaudarar su cikin abin da wahayi bai sauka ya faɗakar da shi. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah, domin shi wakili ne na Allah, amma sai aka ce yukhadi'una Allah a madadin a ce Rasulullahi. Wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare jinin su, a tsare dukiyar su. Amma a zuci kuma kafirai ne. Amma sun faɗi kalmar shahada, an hana a yake su, an hana a riba ce dukiyar su. Ba sun yi yaudara ba kenan?
Amma sai Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawunan su. Saboda me? Akwai ranar kin dillanci kenan, wai ranar da rigar mai gari ta bata, ranar ba wanda zai dillanci, shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai suka ce wa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba.